Najeriya, Najeriya, Najeriya da Nijar ne suke. Najeriya, Najeriya, Najeriya da Nijar ne suke.
Mun samu kyakkyawan tarbo, kuma 'yan uwanmu vice chancellors ta wanga jami'o'i sun karɓi abin da muka tambaye su da hannu biyu. Gani muka yi ba ta kamata ba, muna nan duk Hausanmu guda, duk irinmu guda, mu ƙetara Sahara zuwa wani waje neman collaboration, neman cooperation, a lokacin 'yan uwanmu na kusa gare mu, daga Maradi, daga Zinder, daga Konni zuwa Sokoto, Katsina, Kano, awa 2 in ta yi yawa. Sai mu tai wani waje mu nemo abin da ba mu da, a lokacin yana nan kusa ƙarƙashin mu. Gani mun kai wani bi ana bincike a nan Niger da kuma a can Najeriya bisa same topic. Amma mu daga nan wajen ba mu san me suke yi can ba, su ma daga can wajen ba san me muke yi nan wajen ba. Kenan ilimin da muke nema, bincike da muke yi, cikin kunku muke yi ta. Scientific bincike ko abin da ya kamata a fada ta, a ganta, kowa ya yi amfani da ita. Muka gani ɗalibanmu ma akwai wasu courses da ba mu da a nan Niger, can Najeriya akwai su. Ai arha ce gare mu su zo nan Najeriya.
Daga Nijar ya zo Kano saboda ya kawo ziyara.
Ya ga cewa ya kamata a ce lallai akwai tafiya da ya ɗauko niyya ta yaya za a ƙara ƙulla alaƙa mai kyau wadda za ta taimaka mana, su ma ta taimaka musu a can Jamhuriyar Nijar.
Bawan Allah nan, Professor Gwarzo, is not the president of Maryam Abacha. He's the president of all private universities in Africa. Gaskiya shine, when a country goes into bilateral relationship, wai idan baba ya haifi yaro, iya so ya ga yaronsa ya gade shi kuma ya fi shi. Federal Ministry of Education ta yi bilateral da Niger, sai muka samu yaranmu, wato Dutsin-Ma and Niger are now making that bilateral effective. What am I saying? The Federal Ministry of Education is happy that there's that cordial relationship between Dutsin-Ma and Niger. That means Nigeria is really represented. Nigerian bilateral relationship with Niger is cordial.
Akwai jami'o'i da yawa ke nan Niger, su tai Najeriya su ce mu mun ba su izini su yi diploma da mu ba mu sani ba. Wasu kuma 'yan Najeriya su kawo mana takardunsu su ce suna da accreditation a Najeriya a bisa ƙarya. Dole makaryaci in wururuwa wuri biyu da yake tahiya, in ko ina an san da shi, dole ya saya. Kenan mu ba juna hannu, mu sai da hanyar da kowa za a biya, za a bi a biskan gaskiya, mu yi aiki tare, aiki da za ta amfane mu. Lalle na koma da farin ciki. Na gode kuma da 'yan uwan 'yan Najeriya sun yarda meeting na tambaye su tsakaninsu da tsakanin shugaban jami'o'inmu a yi ta da wuri. Suna so jami'o'in Niger a ba su hanya, masu so su zo su koyo Faranshi su zo, muku ba su alkawali da insha Allah hanyar nan za su same ta.
Mu taimaki juna, mu dage, mu riƙe 'yan uwantakan da ke tsakaninmu da Nijar. Yana da kyau kuma ja ita balle ku Katsina, ku kuke da dama sosai na exploitation in Nijar. So it's very important mu haɗu mu yi building capacity.
Najeriya, Najeriya, Najeriya.
Shekaru masu yawa, kowa ya san Najeriya ya san Nijar, saboda waƙar da ake ma Najeriya da Nijar duka ɗaya suke.
Wannan ziyara da ka yi mu ma ta jawo yanzu ya zama wajibinmu mu zo mu ziyarce ka domin mu ga yadda jami'o'inku suke da kuma abubuwan da ake yi da abubuwan da za mu koya. Kuma ɗanmu da yake wajenku, Professor, wannan ya nuna wani abu shi ma na dangantaka mai kyau. Za ka ga ina jin kashi nawa ne na ɗaliban da ke jami'arka 'yan Najeriya? Kashi 90 da 'yan Najeriya ne. Wannan al'amari na haɗaka ne da kuma taimakekeniya. Kamar yadda ka faɗa, lallai akwai abubuwa da yawa da jamhuriyar Nijar za ta ƙaru da shi da Najeriya, mu kuma akwai abin da za mu ƙaru da shi da ku. Nan ka yi maganar jami'o'i da muke da su. Idan an yi maganar jami'o'i gaba ɗaya, lallai akwai hukuma wadda take kula da jami'o'in Najeriya, ita ce Nigerian University Commission, wanda ƙarƙashin jagorancin Professor Rashid, inda shi ma namu ne. Za mu gabatar da wasu abubuwan da ka faɗa zuwa gare shi domin samun wannan haɗakar tsakanin jami'o'in da suke jamhuriyar Nijar. Amma wanda suka shafi jihar Kano, wannan ina tabbatar maka cewa dama can mai girma gwamnan jihar Kano, kafin mu yi wannan taro, ya sanar da ni zuwan ku da kuma cewa Duk abin da kuka nema na magana abin da zai kawo ci gaba tsakanin jihar Kano da Nijar, to a shirye gwamnatinsa take da mu amsa kuma mu ba ku dukkanin goyon baya.
Najeriya, Najeriya, Najeriya da Nijar ne suke. Najeriya, Najeriya, Najeriya da Nijar ne suke.
Ni ta zalumin maza Janaral Yakubu, ne da na tume dubarbar.
Mai bindiga.
Wuta soje.
Buga ibada gun Yakubu.
Wuta.
Mai bin tsaro da titi sai Yakubu.
Kan yaran akwai wuta cikin hannun Yakubu, ya hana tawaye har da ɓallewa.
Ya hana.
Wani mutum.
Kuma ya ba da ranshi don haɗa Najeriya. Allah ya taimaka ƙasa ta ta game. Najeriya, Najeriya, Najeriya da Nijar daidai suke.
Sannu da aikin shirin zaman jama'a Yakubu, sannu da aikin shirin ƙasa Janaru. Yaƙin nan da kai yi domin Najeriya, ba don Najeriya laɗai ba.
Mu nemi ilimi fitilar haskawa, ilimi fitilar kyallawa, ilimi gwadaban haurewa, hanyar ɓullewa. Mu nemi ilimi gwadaban ɗorewa, mu nemi ilimi alfaharin kowa. Ilimi don kowa, ilimi don kowa. Mu nemi ilimi fitilar haskawa.
Ko wanda bai gani ma na hangowa.
Haske na ilimi baya nashewa.
Ko wanda bai gani ma na hangowa.
Hasken da ko ina shi ke ƙyallawa.
Ko wanda bai gani ma na hangowa.
Ko wanda bai gani na fuskantowa. Duhun rashin sani ya zarci faɗowa, a wane duhun dare gun siffantawa. Mafi adon batu ƙulha kunnawa, a ciki da gaskiya baya hujewa. Wadatuwa ta zuci babbar yalwa.
Mu nema ilimi suturar sanyawa.
Kwaɗai na zuciya shi ke hallakarwa.
Mu nema ilimi suturar sanyawa.
Ado na mumini tsoron mai kowa.
Mu nema ilimi suturar sanyawa.
Tsoron buwaye sutura ce mai yalwa.
Kuma za ta iya yiwuwa ita Nijar ita ke da research da za ku karu da shi. Because ita research tunani ne, ai me yasa ake development research? Ai tunani ne, ka kawo naka, in kawo nawa, sai a haɗu a fitar da development. Yanzu misali kuna yin international relations a Yusuf Maitama Sule. To, ɗalibanku ba ku da kuɗin kai su irin International School of Diplomacy irin na su France, International School of Diplomacy na Pool, International School of Diplomacy na Sorbonne, duk ba ku da kuɗin da za ku ɗauke su ku kai su su samu su internationalizing international relationship ɗinsu. So ga makota a Nijar, shi ma relationship ne. So yanzu kuna da Nijar kusa da ku, sai ku ɗauki wannan ɗaliban, sai ku kai su ko Université de Zinder, Université de Maradi, Université de Tahoua, Université de Dosso, ga su nan ne irin university ko waɗansu cikin Nijar. Yaro ya samu shekara ɗaya ya gane al'adar ɗan Nijar, tunda su advantage ɗin jami'o'insu akwai baƙi. Meanwhile, mu jami'o'in mu babu kowa. Shi yasa kuke gani in kuna duba rank ɗin university a duniya ba ma shiga. Ba wai ba malamai ba ku da shi ba. Kuna da ƙwararrun malamai. To duk ilimi ita na duniya idan baka fito ka bayar da shi ba, babu wanda ya san kana da shi. Sai ka fito ka nuna, ka yi packaging tukun za a san kana da ilimi.
Nemi ilimi fitilar haskawa, ilimi fitilar kyallawa, ilimi gwadaban haurewa, hanyar ɓullewa. Mu nemi ilimi gwadaban ɗorewa, mu nemi ilimi alfaharin